To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Maulana Sheikh Ali Sheikh Abdulrahman, wanda yake tare da mu akan wannan layi da zai ci gaba da karatunsa mai take Raba Gardama. Yau Allah ya yarda mun shiga halka ta 24 kenan, wanda shehi ya fara a wannan abin da ya tunzura shi ya fara wannan karatu na Raba Gardama akan janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu suke caccaka, suke ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai nan ko bai kai nan ba, wanda shehi yake ganin cewa wannan ai maganan banza ne. Kuma wannan Raba Gardama magana ne, karatu ne da take leka gidan kowa. In an ce kan janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai bar na gida ma balle na waje. Raba Gardama naka ce tana cizon kowa kowa, duk wanda ya taka janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Raba Gardama ta dan straight ɗinsa. Kuma Raba Gardama ta yi magana akan manya-manyan gaggan malluma, balle ku ƙanana. Alhamdulillahi, inda ake cewa magana na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga kaza ba, shehi ya nuna mana a to kana kwana ka zo gidan shi Ibn Taymiyyah, ya nuna maka cewa ya nuna maka abincin da ka ci jiya, abincin da ka ci jiya, sannan kuma ya sake nuna maka abincin da zaka zuwa ka je ka ci. Ina ga maganan ka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba? Masu cewa wai ana zuwa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana roko, shi ya nuna cewa to ga kabarin Ibn Taymiyyah har gobe ana zuwa bauta, har ana nuna cewa shi Ibn Taymiyyah zuwansa a wannan kabari, duk kabarukan da ke wayannan wuraren duka sun samu dace, sun samu sa'ada, sun samu dace. To ina ga magana na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wayannan ababa da ake yi ba ma wai kamanta Ibn Taymiyyah ne da magana na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, fifiko ake nuna tsakanin ma Ibn Taymiyyah ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ke ce a duk mai hankali in dai ka sa lura zaka gane. Sa'annan kuma ba ana magana kuma shi yana karatu akan ya sunan shi nan ƙananu ƙananu ba ne, ana maganan gaggan mallumma ne saboda ƙananun su gane. Saboda yanzu kana ganin gaggan mallumma, ƙananu, bi ma'ana jahilai, bautansu ake yi, kuma so suke a bautansu da wayo da hankali, da wayo da hankali. Abinda malami zai kuma abin da wani zai shiga, a'a, wani na tunda malami nan ya gaya masa aka, to shi kenan abin da malamin ya gaya masa shine final. Kuma wayannan ababa da malamin kan yake gaya maka take janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. A ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa, a ce maka a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Esra na Fadima ko ke ba zan yance ki a ranki yawa ba, a wasu ababa maganganu barkatai, maganganun banza kan janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina gani shine ɗauko wannan topic Raba Gardama. Yau za mu shiga halka ta 24 kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana Shek.
Amin wa alaikum salam. ‘Yan uwa musulmai na duk duniya, muna yi muku fatan alkhairi, barkanmu da kuma warhaka, kuma muna neman afuwa da ba ganmu ba ya kai sati 2 ko 3 ko?
Na ya kai 3.
So a samu dan wasu dama dan uwa dan adam ba zai rasa uzurruka ba. To an samu uzurruka na maulidai da kuma akwai rashe-rashe ma a ciki, shine wanda ba samu an ganmu ba. Amma alhamdulillah yau mun dawo, duk da dai kuma ba lokacin da kuma aka saba ganin mu ba, saboda lokutan Amerika yana caccanjawa, wanda yake namu ma yana canjawa, to shine abin yake canjuwa. Alhamdulillah filinmu na Raba Gardama yau karatun ya kai ɓangare kamar uku za mu taba in Allah ya ba mu ikon yi. Na farko dai, wato in izala suna so da ba sa so da wahabiyawa, wato tabbas su makiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. A bisa irin kalamun da yake fitowa a bakinsu.
zuwa ga janabi manzon Allah. Duk duniya ba mahalukin da yake gaya manzon Allah irin wayannan kalamu in ba 'yan izala ba. Kuma abin mamaki din, idan wannan kalamun ya fito a wani ɓangare, za su fito su ce, su da kansu za su fito su ce wannan an taba janabi manzon Allah. Amma in a cikinsu ne wannan kalamu ya fito, za su fito su goyi baya su ce su ma suna kan wannan kalamu. Kamar yadda shugabansu kwata-kwata na Nigeria, Sheikh Bala Lau, ya faɗa a irin kalamai na batanci da ya yi a Lawan Triumph ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan mimbarin manzon Allah ranar Juma'a, ya fito ya ce duk kalamun da Lawan Triumph ya faɗa na batanci ga janabi manzon Allah, ya ce duk su Ahlus Sunna suna kan wannan zancen.
Na'am.
To kaga, to shine karatun yanzu kashi na farko. Ga wani kuma karatun da ɗan kungiyan Bala Lau ya sake faɗa a janabin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Kuma?
Eh. Sannan kuma albishir da muke wa Sheikh Bala Lau, ya tanadi amsoshin da zai baiwa Allah a ranar kiyama. Saboda manzo Allah yana cewa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi.
Haka ne.
Kullukum ra'in, kowannenku mai kiwo ne, duk wani mai kiwo sai Allah ya tambaye shi. To ka sani cewa shugaba Bala Lau, duk abin da ake cuɗawa a cikin kungiyarka, wanda kuma ma baka barranta da abin da suke faɗa, bal bari ma dai kana fitowa kana goyon bayan abin, to dukka wannan ka tana da cewa kar ka ɗauka cewa dan ka zo ka faɗa Allah ya bari. A'a, ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka furta a duniya a rubuce yake. To saboda haka ga wani yawa, ga wani guzuri ma wani mabiyin Sheikh Bala Lau da ya faɗa, shi ma wannan ya shirya cin mutuncin da yawa manzon Allah, da kuma Sheikh Bala Lau da in a kungiyansa in aka yi abu yana fito ya goyi baya, to shi ma wannan ya kara wa mizaninsa.
Ha, ina haka. Sallallahu.
Yanzu ka sa mana bidiyo na farko.
Ba ka da buri sai dai Allah ya sa mu ga annabi. To in ka gan shi me zai maka? Na fata mun fahimta. Aikin da izo da shi shi ake so ka aikata, ba ganinsa ba.
Ah. Gani annabi kuma ya zama aibu. Ah.
Yanzu wannan in ba nan ne ba, wa zai faɗi wannan magana?
Ah. Inna lillahi.
Ka ji ma fa abin da ya faɗa fa.
Shai yaushe kuma kai wannan?
Gashi na wani sinan ne la'anan ne murar albarka. Ba ma abin haushin fa sarki zaki, wai in ka gan shi me zai yi maka?
Me zai maka magana ke na yi?
Eh, wai in ma ka gan shi me zai yi maka?
Ah. Shai mutanen ga suna
Kullum wai kana cewa
abin suna kuma kara hawa fa.
A to ai abin da ya sai akwai, tunda su shugabanninsu sun ɗaurewa abin gindi, ai dole ne kullum wani salo zai dinga bayyana.
Hey.
Shi yasa aka ce a dinga taka birki. Wayannan kalamun da mutum yake furtawa akan manzon Allah ya kamata a yi ladabi. To amma shugaba Bala Lau ya ce duk abin da yaransa suke faɗa su Ahlus Sunna gaba ɗayansu suna kan wannan maganganu. To kaga ai dole ne kullum a dinga samun yara sinannu da anannu marar albarka su fito su saki kowane irin zance akan manzon Allah. Ka ji fa zancen da ya ce wai ku kullum kana cewa Allah ya samu ga annabi. To wai in ka gan shi me zai yi maka? Ka ji ba abin da ya faɗa.
Su da suke zuwa wurin gwamna da sauransu, in ya gan shi me yake masa?
Yawwa! To yanzu wannan kalma musulmi ya faɗe shi.
Baka da Shai wani musulmi ne burinsa bai so ya ga annabi, masoyin annabi su ga
Sarki zaki. To duk musulmin duniya daga sahabbai har sahabbai manzon Allah ya yi wa fati burin su ganin manzon Allah.
annabi.
Sahabban manzon Allah a duniya gashi suna kallon manzon Allah, amma kullum hankalinsu in an tafi lakira ya za su yi su dinga ganin manzon Allah.
Uzu.
Manzon Allah yana gidansa na shugaban halitta, in su kuma in ma sun shiga aljanna suna aljannan ya ku bayi. To wannan shine bakin cikin su, anya za su dinga ganin manzon Allah a lahira?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
To mu dawo kan karatu.
Yanzu abin yana zuwa gaskiya fito na fito ne. Da dai ake
A ya wuce fito na fito. Wannan kuma abu na zai baka mamakin.
fito na
Wai fa wannan wai suna yi ne wai da sunan su bakantawa masoya manzon Allah. Har suke faɗin abin da yana suna fita daga musulunci. Shi yasa Allah yake cewa wala qad qalu kalimatul kufri wa kafaru ba'da islamihim. Hakika sun furta kalman kafirci, sun riga sun fita daga musulunci bayan sun furta kalman la ilaha illallah. Wa kafaru, sun kafirta ba'da islamihim, bayan musuluncin su. Saboda me? Kalma da kake gani shi zai shaka musulunci, shi zai fitar da kai daga musulunci. Shi yasa Allah ya ce wala qad qalu kalimatul kufri, hakika sun furta kalman kafirci. Ba kalman kafirci a duniya da ya kai ka muzanta wa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa nace hakika sun furta kalman kafirci. Wala kad qalu kalimatul kufri wa kafaru, sun kafirta ba da islamihim, bayan sun musulunta. Su ba su sani ba, sun riga sun fita daga musulunci. Sannan Allah yana cewa Allah da kansa fa shi ya ce mu nemi manzon Allah mu je mu gan shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ayye. Ina da ban mamaki ne musulmi ya ce baka da burin ka ga manzo Allah.
To
Musulmi.
ba ma hakan ba fa wai sarki zaki faɗin wai me zai yi maka?
In ka shi me zai maka?
Inna lillahi wa inna raji'una.
Allah sauke.
To wannan wani irin musulunci muke ciki don girman Allah? Musulmi ya zauna abin da kalman da ko babanka in ka gayawa yanzu a ce ya kamata mutum ya je gaba masa, to in ka ga babanka me zai yi maka? Ko kalman nan in ka gaya babanka, da Allah da Annabi ina ladabi a ciki?
Sauke.
To abin da Allah yana cewa walau annahum idh zalamu anfusahum. Kaji abin da Allah ya ce ba, bai ce ja'uni ba. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka, halaka alhaka Allah ya ce. Inda mutane lokacin da suka zalunci kawunansu suka yi zunubai, walau annahum iz zalamu anfusahum, da mutane lokacin da suka zalunci kawunansu suka yi zunubai suka yi laifuffuka, Allah bai ce ja'uni in suka zo mun ba. Sai Allah ya ce ja'uka ya Rasulullah, in suka tashi suka zo maka, su zo su ganka dan ka share musu hawaye. Kaga abin da ya ce, shi abin da ya ce ko in ka zo me zai yi maka? To ka ji ba abin da Allah ne ya tura mu mu je wajen manzon Allah, ga abin da manzon Allah zai yi mana. Duk duniya kuma ba wanda ya isa ya yi irin wannan abin da manzon Allah zai yi. Yace ja'uka, in suka zo maka, fastaghfirullaha, suna neman gafarar Ubangiji. Yanzu da Allah sarki zaki, duk duniya waye sai ya gafarta zunubi in ba Allah ba?
Shi Allah.
Sai Allah. To amma Allah ya danka wa manzon Allah gafarar ma, in manzon Allah ya ce ya gafarta maka, to Allah ya ce to ni ma na karɓe ka hannu bibbiyu.
Allahu akbar.
Walau annahum iz zalamu anfusahum, da mutane za su zalunci kawunansu, ja'uka, su tashi su zo wajenka, fastaghfirullah, su zo su yi kamun kafa da kai, suna neman Allah ya gafarta musu. Kai ɗin nan babban manzon nawa, idan ka ce ka gafarta musu, fastaghfara lahumur rasulu, kai ɗin nan babban nawa ka ce ka gafarta musu, to lawajadullaha tawwabar rahiman. To shikenan fa magana ya kare, za su same ni mai yawan gafara mai yawan jin kai.
Allahu Allah.
Wannan ka je ka duba ƙarƙashin tafsirin Ibnu Kasir a ƙarƙashin wannan ayan ya kawo kissan Utubi. Wani mutum ya zo kabarin manzon Allah bayan wafati fa, ya tashi takanas ta Kano ya zo kabarin manzon Allah don ya ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma yana cewa wanda yanzu ba yana raye ba fa, bayan wafatinsa sai ya tashi ya zo. Ina ya zo?
Allahu akbar.
Wajen Allah. Yana zuwa wani mutum ana ce masa Utubi yana zaune kusa da kabarin manzon Allah. Wannan balaraben kauyen ya zo ya sauka akan rakuminsa, ya ɗaure rakuminsa, ya shiga kabari manzon Allah, ya yi sallama, ya yi ta yabo, ya yi komai.
Sallallahu alaihi.
Allah sai ya ce, ya ubangi, ya Rasulullahi, na karanta wani aya A cikin Alkur'ani wanda Allah yana yi min ishara in zunubai suka yi min yawa in zo wajen ka ka gafarta mini.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Saboda haka na zo da zunubai na dubbai, ya Rasulullahi, a gafarta mini.
Sallallahu alaihi wasallam. Masu imanin kenan.
Masu imani.
Na'am.
Sai ya karanta wannan ayan ya kafa hujja da shi. Allah ya ce walau annahum izu zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahiman. Wannan Allah ne ya ce idan zunubai suka yi min yawa in tattara su gaba ɗaya in zo wajenka, in ji Allah.
Sosai, annabi dan gatan Allah.
In ka gafarta min, Allah ya ce to shi ma ya karɓe ni hannu biyu. Saboda haka wannan balarabin kawai ya ce to ya Rasulullahi, ga na zo da tilin zunubaina. Shikenan ya yi wasu kasidunsa ya fita ya haura kuminsa zai tafi. Utubi kuma sai bacci ya ɗan ɗauke shi. Sai ya ga manzon Allah.
Sallallahu.
Manzon Allah ya taba ya ce Utubi, ka tashi ka je ka samu wannan balarabin ka ce masa Allah ya gafarta masa.
Bayan manzon Allah ma.
Wannan bayan manzon Allah ne ya yi wafati, ya yi intiqal ila rafiqul a'la.
Na'am.
Wannan kissar Ibn Kasir ya kawo shi a ƙarƙashin wannan ayar a cikin tafsirinsa.
A shayi duk wanda buri baya so ya ga manzon Allah, Allah ya hana shi.
To Allah ya hana shi gani.
Allah ya Wallahi Allah Amin wallahi.
Allah ya hana shi gani.
Amin.
Kuma yanzu wannan kalman dan halal wallahi ba zai faɗi kalman nan ba.
A wannan
Dan halal wallahi ba zai faɗa ba.
Wallahi.
Saboda bari in baka wani liket. Kaga duk masu taba mutuncin manzon Allah nan, wallahi azimu sinannu ne wanda shegu ne wanda ba ƴaƴan halal ba. Kuma wannan karkace ni na faɗa, karkace haushi, Allah shi ya tabbatar da hakan. Duk mai taba mutuncin manzon Allah shege ne.
Sosai wallahi shayi mun yadda. Wallahi mun yadda.
Wala ai Allah ne ya faɗa.
Na'am.
Hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin asim utulin ba'da zalika zani.
Haka. Na. Tulin gaskiya ne. Na'am.
Yawwa, wannan mutumin banda cin mutuncin manzon Allah ba abin da ya sa a gaba. Sai Allah ya yi tonon silili ya faɗi siffofinsa wajen 10.
Allahu akbar.
Yana jin wannan siffofin ya ce to siffofinsa guda 9 nan ya ce duk ya yarda da su, amma yaya za a ce shi shege ne? Ba da zalika zanim ɗin nan ya ce bai yarda ba. Ai shi ga ubansa yana zaune.
Na'am.
Sai ya tashi ya je wajen uwarsa. Ya ce to yau fa an yanka ta tashi. Ya ce me ya faru ɗana? Ayoyi sun sauka a kansa rututu. Allah ya ce masa hammasin masha'in binami, ya ce duk wannan halayyarsa ne. Har siffansa sai da Allah ya faɗa utulin mai katon ciki ne, ba da zalika bayan haka zanim shi ɗan shege ne.
Na'am.
To yaya za a yi a ce shi shege kuma ga babansa? Sai uwarsa ta ce, sai uwarsa ta ce to kai haƙuri, ranar wanka ba a ɓoye cibiya.
Photocopy. Na'am.
Ya ce amma kai ka jawo wa kanka, don kai ka je ka taba Annabi Muhammadu. Ya ce to wannan wanda kake amsa sunansa a matsayin ubanka, ya ce to gaskiya ba ubanka ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ubanka yana da kuɗi amma bai ya haihuwa, ni kuma ba na so wannan kuɗin ya tafi a iska. Shi ya sa ta je bayan gari ta samu wani mai kiwo suka yi zina, aka yi cikinsa.
Allahu akbar. To kaji.
Kuma bayan haka har yanzu sarki zaki, in ka je ka duba kissan Alkur'ani, wani wanda ya soki rakumin Annabi Salihu ko kuma wanda ya je ya yi kaza, dukkansu idan ka je ka bibiya malaman tafsiri zaka je ka same su, ƙarshe dai wayannan shegu ne.
Na. Kaji.
Duk masu cin mutuncin annabawa da suka gabata, a'a su suka saki soki rakumin Annabi Salihu, su suka yi kaza, su suka yi kaza, to duk zaka je ka samu a salsalar su su shegu ne. Yanzu in banda shege wa zai fito ya ce wai kullum kai burinka Allah ya samu ga annabi? Wai wannan Allah ya samu ga annabi ba wai shi yana ɓata masa rai. Wai kuma ma da kari da cewa wai in ka gan shi me zai yi maka?
Wato shayi wani zai ga kanshi shi musulmi musulmi, amma wasu kalmomi ya kafirta shi tuni amma bai sani ba.
Ba shine yanzu muka je aya ba?
Sosai.
Wala qad qalu kalimatal kufri, hakika sun furta kalman kafirci Wa kafaru, sun riga sun kafurta, ba da islamihim, bayan musuluncin su.
Na'am.
Sarki zaki, su wayannan fa ba su san meye musulunci ba ne fa. Wallahi ba su san meye musulunci ba ne.
Na'am.
Sarki zaki, in dai Allah zai dubi Sayyidina Abubakar da Umaru. Ka dubi fa, manzon Allah bai taba cewa a kawo fi sabilillahi Sayyidina Abubakar ya bar kwandala a gidansa ba.
Na'am.
Duk dukiyan da ya mallaka shi yake ɗauka ya kawo wa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah da zai yi hijira, da ya zo ya bai gaya wa kowa ba sai Sayyidina Abubakar. Sai na Bakar yana gaya masa, yana gaya wa Sayyidina Abubakar ya Rasulullahi, as-suhba as-suhba, abokantaka abokantaka, tare za mu bar gari. Ba garin da baka ciki ba shi da amfani in rayu a cikinsa. Yace da kai za a fita. Da dukiyar Sayyidina Abubakar aka yi hijira, da rakumin Sayyidina Abubakar aka yi hijira. Da suka je kogo, manzo Allah zai shiga, ya ce ya Rasulullahi, a'a ka saya, bari ni in fara in shiga, in ma akwai abu mai cutarwa ya cutar da ni, in ka ji shuru to kai gaba.
Allahu akbar.
Ya shiga ya ga cikin kogo, ya ga ba komai, duk wani rami ya yage rigansa ya toshe, ya toshe don ya kiyaye ran annabi. Sannan tukuna ya fito, ya Rasulullahi ka shigo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana shigowa, manzan Allah da aka zauna sai ya ajiye kansa akan cinyar Sayyidina Abubakar, sai bacci ya ɗauke shi. Sayyidina Abubakar ya ga wani rami a gabansa bai toshe ba, ba abun toshewa, ya sa kafansa ya toshe. Ashe akwai maciji a cikin, ya dinga saran Sayyidina Abubakar, amma Sayyidina Abubakar bai tada manzon Allah daga bacci ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Imanin sahabbai kenan. Sai na
Eh, baccin manzon Allah ma ya fi rayuwarsa.
Sosai. Sosai.
Sannan gumi ne ya karyo ya taba manzon Allah. Sannan manzon Allah ya tashi ya ce yaya Abubakar? Ya ce ina gani akwai wani abu yana taba na. Da aka ga kafansa gaba ɗaya macijin nan ya sara shi gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kafirai suka zo akan bakin kogon, yana cewa ya Rasulullahi, inda za su leka mu ta kasa ba za su gan mu. Manzo Allah ya ce masa la tahzan inna Allah ma'ana. Wa qala li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Ka dubi irin wani abin da ma'ana Sayyidina Abubakar na bajinta yayi a rayuwarsa. Yakin ba da duk wani yakoki da Sayyidina Abubakar aka yi. Amma daga murya a gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga murya suka yi a gaban manzon Allah shi da Sayyidina Umaru. Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di nan tabata a'malukum wa antum la tash'uruna. Duk wani aiki da suka yi Allah bai kalla ba, saboda sun yi su'ul adab a janabin manzon Allah. Allah ya ce zai yi dilitin duk sallan da suka yi tare da manzon Allah, hijira da suka yi tare da manzon Allah, yakoki da suka yi tare da manzon Allah, duk wani gudumawa da suka baiwa manzon Allah lokacin da manzon Allah kuma yake buƙatar wannan gudumawan, Allah ya ce duk zai yi dilitin nasu. Saboda me? Saboda sun daga murya a gaban manzon Allah. Daga murya fa.
Sallallahu alaihi wasallam. To kaga wayannan ma za sha duba irin hidima balle
Daga murya a gaban manzon Allah fa. Eh, duba irin hidimar da suka yi sai na Umaru da Abubakar, amma Allah ya ce zai yi dilitin din ibadar su gaba ɗaya.
na to.
Amma ga wani sinanne zai zo zai buɗe bakinsa ya kamanta manzon Allah da tumakai, ya kwatanta manzon Allah da arna, ya ce za a yi a gaya masa kalman halaka da sunan wafati, wanda in ka ce babansa ya halaka zai ji haushi. Sarki zaki, bari nuna maka wani abun mamaki. Kaga nan Al'ukudu Durriyu ne.
Na. Eh.
Kaga karatun da muka yi las na ina ji Asadu Sunna ya shiga dan ya baiwa Lawan Turamal kariya akan kalman halaka.
Na'am.
Ka tuna?
Na'am sosai, eh, mun yana.
To bari nuna maka wani abun mamaki. Wato inda zaka gane wayan nan ba sa son manzon Allah. Yanzu kaga nan.
Eh.
To wannan abin da suka rubuta a nan a shafi na 291 shine suka ce ma katabahul ulama'u fi wafati shaihi. Abinda malamai suka rubuta a wafatin Shaihul Islam Ibn Taymiyyah.
Ba su ce masa mutuwa ba ma.
Eh, wafati.
Wafati, kalman wafati suka yi amfani da shi. Ba su yi amfani da kalman mautu ba, balle kalman halaka. Da suka yi gaba suka ce kala shaihu Allamaddin wa fi lailatul isnaini li 20 min zilqada min sanati 28 wa 700 tawaffa shaihul islam. Kaji fa, tawaffa shaihu al-imamu al-allamatu al-fakihu. Kaji fa, tawaffa, tawaffa, ba su ce mautu ba, ba su ce halaka ba, suka ce tawaffa. A maganan farko suka ce ma katabaru ulama fi wafati shehi, abin da malamai suka rubuta a wafatin shehi, yani Ibnu Taymiyya. Da suka zo suka badi shekaran da ya rasu, suka ce tawaffa shaihu al-imamu al-allama al-fakihu, ma'ana shaihu masani al-fakihu yayi wafati. Amma Lawan Triumph ya ce za a yi a gaya wa manzon Allah ya halaka. Shine kuma Asadus Sunnah ya zo zai ba da kariya akan kalman halaka. Amma gashi ba su iya gaya wa Ibnu Taymiyya ya halaka ba, almajiransa suka ce wafati, ba su ma faɗi mautu ba. Dalla in ka ce wayannan mutane makiya annabi sai su ji haushi.
Allah sauke.
To sannan abin da zai baka mamaki, akwai wani sahabi ana ce masa Saubanu. Kana shadidul hubbi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa qalilus sabri. Yana da tsananin son annabi Muhammadu, yana da ƙarancin haƙuri, yana da ƙarancin haƙuri. Shi Saubanu nan, sarki zaki, in bai ga manzon Allah ba to hankalinsa tashi yake yi. Shi kawai in ya je fadar manzon Allah burinsa ba ya ruwaici hadisi ba ne. A'a, kawai ya dinga ganin manzon Allah. In bai ga manzon Allah ba aka yi awa ɗaya awa biyu, to zai shiga wani hali har mutum ya gane cewa ko ya yi rashin lafiya na wata 2 ko 3 ne. Wata rana sai ya zauna ya yi tunani, ya ce to ni in ban ga manzon Allah a nan duniya ba hankali.
Jama'a mu yi haƙuri.
To ya dawo ko?
Na Maulana ya dawo.
Ya dawo. To shi yana cewa ni in ban ga manzon Allah ba na wani lokaci Yawa ya dawo ko?
Na Maulana ya dawo.
Yawa. To Saubanu yana cewa ni in ban ga manzon Allah ba a nan duniya na awanni na lokaci kaɗan ina shiga hali har in fita daga hayyacina, duk da ina da damammaki masu yawa. In na ga manzon Allah da safe, na san zai fito yayi azhar, na san zai fito yayi la'asar, ko ya koma gida zai fito yayi magariba, ko ya koma gida zai fito yayi isha'i. In ya koma gida za mu zo mu hadu a sallar asubahi. Bayan zama da yake da wasu tafiye-tafiye da yake, dukkan ina da wannan daman da zan gani manzon Allah. To amma idan muka tafi lahira, na san cewa manzon Allah yana gidansa na shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni kuma ko na shiga aljanna, ina gidan aljannan yaku bayi, na san daraja na da manzon Allah ba da darajar annabi da sauran annabawa ma ba ɗaya ba ne, dole a ce gidansa daban yake. Yanzu gidan ba a White House shugaban America yake ba.
Sosai eh.
To kowa ne ya isa ya gan shi?
Ah, Allah kiyaye.
Yawwa, to saboda haka ya san wannan din cewa ko an shiga aljanna to manzo Allah yana gidansa na shugaban halitta, shi kuma ya san ko ya shiga aljanna yana na a aljannan ya ku bayi. Yace to kaga ba zai samu ya dinga ganin manzon Allah ba. Wa illam adkhul, in kuma ban shiga aljannan ba ma, to falam arahu abadan, to ba zan gan shi har abada ba kenan. Kaga yanzu a maganar Saubano, shi burinsa ba shiga aljanna ba ne,
Bai damu da wuta ba, bai damu da aljanna ba. Annabi ya
Bai damu da wuta ba, bai damu da aljanna ba, shi damuwansa ganin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi
In zai shiga aljanna ba zai samu ya ga manzon Allah ba, to shi yana cikin azaba. Inda zai shiga wuta kuma amma zai dinga samu ya ga manzon Allah, to shi yana cikin ni'ima.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da ya faɗi wannan magana, manzon Allah sai washe gari sai ya zo wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ya rame, ya rame. Da manzon Allah ya gan shi gaba ɗaya ya canju, sai ya ce masa, ya Saubanu, malaka, me yake damunka? Sai ya ce, mali waja'un wala dar, ba ni da wani cuta ko kuma wala dararun ko wani rashin lafiya da yake damuna, gaira anni cewa ni ya Rasulullahi in ban ganka ba, in aka samu wani lokaci kaɗan ina shiga ciki, ina fita daga cikin hayyaci na. Shine jiya na yi tunani, to yanzu a duniya da ina da opportunity ganinka, in muka tafi lahira kai kana gidanka na shugaban halitta, ni kuma ko da na shiga aljanna na san ina aljannan ya ku bayi, in ko ban ma shiga aljannan ba, falam araka abadan, har abada kenan ya Rasulullahi ba zan samu in ganka ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai manzo Allah ya yi shiru. Sai can ga Jibrilu da sako wajen Rabbul Izzati. Wannan sinan ne ya saurara ya ji.
To.
Allah ya ce wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Allah shi ya amsa wa Saubanu. Allah ya ce maza ka je ka gaya wa Saubanu, yana daga cikin waɗanda suka yi bi imani da Allah da manzansa, wanda suka bi Allah da manzansa, wanda soyayyarsu ya kai in ba su ga manzan Allah ba ma har hali suke shiga, to ulaika wayannan mutane wanda su an amallahu alaihim minan nabiyina, ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan, wayannan suna nan cikin wanda Allah zai ni'imta su tare da annabawa.
Kaji.
Tare da annabawa Allah zai ni'imta su. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasunu ulaika rafiqa. Kaji ba abin da Allah ya masa. Yace to shi yana ga cikin wanda Allah zai ni'imta su tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Wato shayi, wannan karatu na nufin cewa ba sallansa ba, ba azuminsa ba, ba zakkansa ba, ba soyayya kawai, soyayya kawai ya kai shi.
Soyayya. Soyayya. Soyayya ce aka yi shi har Allah zai sa ya ni'imta su da manzon Allah tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda shi tunaninsa so yaya ma in an je lahira shi in bai ga manzon Allah ba to ai shi baya cikin aljanna. Allah ya ce to yayi haƙuri, Allah zai ni'imta su tare da manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Qadi Iyad ya kawo a cikin Ashafa, Sayyidina Umaru duk dare yana fita yana rangadi, waye bai ci ba, waye bai sha ba, waye ba shi da lafiya, waye ke da matsala, waye ke da damuwa. To a zamanin su idan ka fito da daddare kowane gida an kashe wuta, to in ka ga wuta a kunne to akwai matsala a gidan. Sai can sai na Umaru da hadiminsa suka ga wani haske, sai na Umaru ce zo mu je wannan gurin akwai damuwa. Suna zuwa sai aka samu wata mata tsohuwa tana cewa ala Muhammadin salatul abrar salla alaihi tayyibun al akhyar qad kuntu qawwaman bukan bil ashar ya laita shi'ri wal manaya atwar fa hal tajma'uni wa habibi ad-dar. Salati nagartattu su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tsadada zababbu su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta gama salati ta ce kad kuntu kawwaman, na kasance kullum da daddare a saye nake, ba na bacci, bukan kuma ina kuka har garin Allah ya waye, bil ashar har asuba ina saye ina kuka. Ya laita shiri, ya ce kaito me dalilin wannan kukan nawa? Ta ce wal manaya atwar, ita aljannan nan fa aji aji ne, class class ne, ajin annabawa daban, ajin manzanni daban, gidan shugaban halitta daban, gidan mu kuma ya ku bayi aljannan mu daban.
Fa hal tajma'uni wa habibi dar, shin akwai wani gida da Allah zai sake hada ni da masoyina, yani Annabi Muhammadu? Shin ni ɗin nan yanzu zan sake haɗuwa da Annabi Muhammadu in sake ganinsa a wani gida? Sayyidina Abuba Umaru bai ce in kin gan shi me zai yi miki ba.
Na'am.
Damuwanta ita ganin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa hal tajma'uni wa habibi ad-dar, shin akwai wani gida da zai sake hada ni, ma'ana a lahira yanzu zan sake ganin Annabi Muhammadu? Shi kuma wannan tinan nan yana cewa wai kai burinka kullum Allah ya sa mu ga Annabi.
Sallallahu. Ka gan shi me zai maka?
In wai in ka gan shi me zai yi maka? Allah ya sine masa albarka.
Amin wallahi.
Kai, ni ban taba ganin tinan nan da ya bata mu rai kamar wannan ba, Sarki Zaki.
Amin wallahi.
Wai kalmar mafabu ne ke cewa wai in ka gan shi me zai yi maka? To ga Sayyidina Umaru bai ce ma wannan tsohuwar in kin gan shi me zai yi miki ba. Abin da ya faru, ka je ka dubi a Shafa na Qadi Iyad, fajalasa Umaru. Umaru zama yayi a ƙofar gidan, ya fashe da kuka. Shi ma yanzu bege an fafe masa cutarsa, yana kuka, yana shi ma yana tunani shin yaushe zai sake ganin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
A ranar rangadin da Sayyidina Umaru bai yi ba kenan. A ƙofar tsohuwa suka kwana, ita kuma in ta gama waken sai ta yi kuka, ta yi kuka, idan ta gaji sai ta ce ala Muhammadin salatul abrar. Salla alaihi tayyibun al akhyar kad kuntu qawaman bukan bil ashar ya laita shi'ri wal manaya atwar fa hal tajma'uni wa habibi ad-dar. Sai ta fashe da kuka, Sayyidina Umar shi ma ya fashe da kuka.
Allahu akbar.
Haka suna kuka, ita bata san akwai Sayyidina Umaru a ƙofar gidanta ba ma. Haka suka wayi gari suna kuka su biyu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bilal ibn Rabah, tunda manzon Allah yayi wafati sai ya ji Madina ma ya ishe shi. Saboda me? Tun daga rana ma shi bai sake kiran sallah ba, saboda in ya kira sallah manzon Allah ne zai fito. Yau in ya kira sallah waye zai fito?
Na'am. Allahu akbar.
Sai ya ce Sayyidina Abubakar a yi masa izini shi zai koma Sham. Sai na Umaru, Abubakar ya ce a'a, ayi haƙuri, in dai ba kayanta ni saboda ka maida ni bawa ba, in kayanta ni saboda Allah ne, ka bar ni in koma Sham. Yace zaman Madinan yana yi min zafi saboda rashin ganin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Shikenan sai na Abubakar ya ce tafi, tunda ya tafi bai sake dawo ba. Sai gashi nan ya yi mafarki ya ga manzon Allah.
alaihi wasallam.
Manzon Allah da kansa ya ce masa, wani irin kaure cewa ne ya Bilal? Yana tashi daga bacci, bai bari gari ya waye masa ba, ya kama hanyar Madina. Yana zuwa Madina aka ga Bilal ne. A zamanin Sayyidina Umaru ya zo.
Allahu akbar.
Kowa yana rungumansa, yana rungumar wannan, ana ta kuka. Sai na Hassan da Husaini suka ce, ya Bilal, yanzu ba za ka ji yadda mu kiran sallan da kayi wa kake yi wa kakanmu ba?
Akbar.
Sai ya hau inda yake kiran sallah, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Sai garin Madina gaba ɗaya ta tsaya cak.
Allahu akbar. Manzon Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kai garin Madina ta sake rikicewa. Yana cewa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ba mace, ba yaro, ba babba, ba ƙarami, gaba ɗaya suka ruga sai masallacin manzon Allah. Su sun ɗauka manzon Allah ne ya tashi ma.
Allah.
Malaman tarihi suka ce in wafacin manzon Allah ba a yi kukan da aka yi ba a kamar ranar da aka yi kuka a ranar da Bilal ya zo ya kira sallah.
Gosh.
Duka suna jin kamar masoyinsu ne ya tashi ya sake dawowa duniya.
Allahu akbar.
Daga nan bai daɗe ba cutar rashin lafiya ya kama shi. Yana kama shi, matarsa tana cewa ya huzunahu, ya bakin ciki na. Shi kuma yana cewa ya ɓarabahu, ya farin ciki na, gadannal kal ahibba Muhammadun wasu sahaba. Matar tana kuka saboda ya shiga halin mutuwa, ya san mijin nan mutuwa za ta yi, tana kuka tana ya bakin ciki na, shi kuma yana cewa ya farin ciki na, gobe zan gamu da masoyana, zan gamu da Annabi Muhammadu da sahabbai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba aljanna ne a gabansa ba. A'a, mutuwa fa zai yi fa. Matarsa tana kuka tana cewa ya bakin ciki na, shi kuma yana cewa ya farin ciki na, saboda gobe zan je in ga Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya faraba, ya farin ciki na, gadan nalta ahibba, gobe zan gamu da masoyana Muhammadu wasu sahaba, zan gamu da Annabi Muhammadu da sahabbansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da Allah da Annabi, Malam Sarki Zaki, ya za a yi ba za a gaya wa ‘yan izala makiya Annabi ba? Wannan irin kalamu a gaya wa manzon Allah, sannan kuma wani ya fito ma ya ce wai zai kare shi, ko kuma ya ce ma a'a, abin da suka fada duk Ahlus sunna suna kai. Kai, Allah ya sine wa irin wannan sunna. Sunna dai a ce a ci mutuncin manzon Allah, a ce wai wannan shine sunna, ko kuma a ce wannan ita ce tauhidi. Kai, akwai sinanniyar tauhidi a gurin nan. Tauhidi ne a ce an ci mutuncin manzon Allah zai zama tauhidi? Wanda tauhidi ba zai zama tauhidi ba in ka ce ashhadu an la ilaha illallah sai ka ce Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ainihin tauhidin ke.
Wannan shi ne ba ainihin tauhidin. Inda zaka ce kai, yaya za a hada sunan Allah da manzansa? Ai tauhidi Allah shi kada ya kamata a kadaita. Da izala suna da basira da suna ya kamata su daina faɗin ashhadu anna Muhammadu Rasulullahi, dan sun hada Allah da manzan Allah.
Na'am.
Tauhidi tunda shi kadai ya kamata a kadaita, to kawai yan izala abin da ya kamata su faɗa ashhadu an la ilaha illallah, daga nan su saya. Dan in ka ce wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, ka hada Allah da manzansa a gu ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku kuma kun ce ba a hada Allah da manzansa. To a gurguje, Sarki Zaki, ka sa mana bidiyo na a da ka ta in faɗi wannan hadisi tukunnan.
Na'am Maulana. Da okay.
Fi sahihil Muslim, a cikin sahihul Muslim, qala Rabi'atu ibn Ka'ab al-Aslami radiyallahu anhu kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fa ataituhu bi wudu'ihi wa hajatihi fa qala li sal. Rabi' ibn Ka'ab shine da daddare in manzon Allah ya tashi ko a cikin tafiya ko wani abu, idan manzon Allah zai je yayi bukatansa, shi yake ɗauke da buta yana bin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In manzon Allah yana da wani buƙata, shi yake zuwa ya kawo a manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzon Allah ya ji daɗin irin hidiman da yake yi masa. Sai ya ce wa Rabi'a, sal, ka roka duk abin da kake so.
Allahu akbar.
Ya ce sal, ka roka duk abin da kake so. Amma ka ji sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai shi wannan sai ya ce fakultu, ya ce as'aluka.
Dai Yace salni ko? Yace masa sal ko? She ina abu do iyaka na sayin nan.
Eh, to yawa to.
Eh, ina iyaka na abu iyaka na sayin nan.
In ka iya ga dabur wa ya ga nasayin manzon Allah ne da kansa yake cewa sal, ka tambaya duk abin da kake so.
Na'am.
Sai ka ji kuma shi kuma abin da ya ce murafaqataka fil janna, ya ce makwabtakanka a cikin aljanna shi nake so.
Allahu akbar. Akbar. Allah.
Saboda in dinga ganin ka kullum. Ba aljanna ne ba dukkan su a gaban su ba fa. Ka ji ba? Yanzu inda wani mutum ne zai ce a Abdullahi a sani in samu in shiga aljanna in yi kaza kaza. A'a, shi ba aljanna ne bukatansa ba. Yace murafaqataka fil janna, makwabtakanka ya Rasulullahi a aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam. In ci gaba da hidima kenan. Na'am.
Eh, kala sai manzon Allah ya ce, a wa gaira zalik, ba wani haka ne? Ba wani ne in ba wannan ba? Ka ne ka roki wani ka bar wannan.
Na'am.
Kultu Sai Rabi'a ya ce huwa zaka ya Rasulullah, shine dai buƙata. Ba ni da wani buri a duniya da lahira in banda in samu makwabtakanka ya Rasulullah. Ya ce huwa zaka, shine kadai buri na ni ya Rasulullahi. Buri na ga gidana ga gidanka, in ka fito in ganka, in na fito ka ganni.
Allahu akbar. Ba mu irin haka. Ba mu irin haka.
Ya Rabbi. Sai manzala ya ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujudi, to ka taimake ni da kanka bi kasrati sujudi, da yawan sujada, ma'ana yawan nafilfila. Wannan abin da hadisi ne yake nufi, ma'ana yana wataƙila shi Rabi'a yana da rauni a wajen yawan nafila, to shine yake cewa to ka yawaita nafilfilu. Amma shi manzon Allah ai shi ya ce ka tambaye ni a baka.
Sosai sosai.
Sannan kuma ai mun shaji ya ce wa Abubakar fil janna, ba wai yana roƙa musu ba ne ba. A'a, Abubakar yana aljanna, Umaru yana aljanna, Usman yana aljanna, Aliyu yana aljanna. Har wani ma ya ce Rasulullahi a sani cikin abu na ya ce an saka, wani ya tashi ya ce Rasulullahi ni ma a sani, ya ce masa a'a wane ya riga ka.
Ah, aljanna ya zama bonanza kenan.
Eh, bonanza haka manzon Allah yake raba shi.
To manzon Allah.
To a sa mana a bidiyo na biyu.
Aka yi mamaki yadda masu bin ɗariƙun sufaye a zamanin yanzu, maimakon su taimaka wa musulunci ya koma yadda yake kafin, har waɗanda suke girmamawa duk sun yaƙi waɗannan abubuwa. Ka karanta littafan Shehu Usman ɗan Fodiyo a zamanin yanzu ba a daɗe ba, ya yaƙi waɗannan abubuwa. Duk abin da ya shafi abota wani wanda ba Allah ba, ba abin a taimaka masa ba. In ka taimaka wannan ba izala kai ba, musulunci kai. To wasu su sun ɗauka gaba ɗaya Ibn Taymiyya, Ibn Abdul Wahhab, izala, salafiyya su ne suka zo da wani sabon abu. Alhali abin da ya auku hakikatan wannan jahilcin da ya baibaye wannan al'ummar da shirun da wasu malamai suka yi a fatara na tarihi shi ya jawo duk waɗannan abubuwa. Shi ɗan adam in ba a faɗakar da shi abin da yake kusa da shi zai ƙudurce shi, zai ɗauka ya ta yin wasu abubuwa. Amma in aka faɗakar da shi aka dawo da shi kan Ƙur'ani da karantarwar hadithan manzon Allah sallallahu domin duk Ƙur'ani Allah ya hore mana mahaddata. Da ana bi ana fahimtar Ƙur'an nan, duk Ƙur'ani dan Allah a ina zaka samu wani wuri da yake ishara kawai, ba zancen ƙuru-ƙuru ba ma, ishara cewa an halatta mutane su bauta wani wanda ba Allah ba? Akwai? Babu. Hakanan cikin hadithan manzon Allah sallallahu ba za ka samu ba. Maganganun malaman nan da ɗaɗɗu na baya tun kafin su Ibn Taymiyyah, duk su suka rubuta littafan nan da su Ibn Taymiyyah suke so su dawo mutane, suke so su dawo da mutane kan abin da waɗannan manyan malamai suka ambata, cewa kar a bauta wa kowa sai Allah, kar ai kaza, kar ai kaza, kar ai kaza. Ba wai sabon abu ba ne. Malam Muhammad bin Abdul Wahhab wannan abun ya yawaita ne a zamaninsa, a inda yake tashi yayi, ya Allah ya hore masa ya karanta littafan Ibn Taymiyyah da yawa, ya karanta tafsirin Ibn Kathir, ya ga abubuwa, ya fahimci haƙiƙanin da'awar da Allah yake a cikin Alƙur'ani. Wannan abin shi ya zaburar da shi, kuma ya ga abin da mutane suke yi, bautar kaburka ta yawaita. Wannan lokacin da ya rayu a ƙarni na 11, 12 da farkon 13 da ya rasu, duk waɗannan abubuwan tunda Allah maɗauki ya bashi ya yi shekaru wajen sama da 90 a duniya, ya ga abubuwa. To shine ya zabura ya tashi ya yaƙi wannan abu da littafan musulunci ya yi amfani. Ba wani abu da yadda su waɗannan mutane a zamanin suke ƙarya ba. Kamata idan Allah a haɗa kai a yaƙi abin da yake shirka ce, ba goyon bayansa za a yi ba, shi abin da yake shirka. Allah ya tsare mu, Allah ya taimaki musulunci da musulmi baki ɗaya. Musulmi.
To shai ba mu gane magana saboda bautan wani bayan Allah ai haramun ne. To amma me wani point yake make wurin?
Wato yanzu abin da yake magana da wannan kadiya na Lawan Triumph ya faru, suka goyi Lawan Triumph, suka ce ma suna kan abin da ya faɗa, sai kuma masussuka ya sa su a gaba yana fenta su.
Na'am.
Wannan red dan masussuka ne.
Da Lawan Triumph ya Yawwa, ya zo?
Eh, yanzu ya dawo. Ya dawo, bismillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ko? Ina gani na. To ya zo?
Assalamu alaikum. Eh, yanzu ya dawo.
Wa alaikum salam. To, yawwa. To shine mu kuma muka ce an yi an sha mu so ɗaya, mun riga mun warke. Ba za mu sake haɗa kai da ɗan izala mu yaki wani ba.
Oh. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Ranar bayan ran Juma'a ya zo, Balalau ya ce duk abin da Lawan Triumph ya faɗa suna kai. Sai ranar Laraba suka yi taro na wai haɗin kan musulmi. Shine Balalau yake cewa yana kiran 'yan ɗarikar Tijaniya da Kadiriya a zo a haɗa kai a yaki masussuka. To sai muka ce ba ruwanmu da wannan haɗin kai. Ba za mu sake haɗa kai da 'yan izala mu yaki kowaye ba.
Na.
Saboda abin da yake yi in ma cin mutunci ne, su ma suna cin mutunci manzo Allah. In ma hadisi ma yana magana darajar manzo Allah, su ce ba su yarda da hadisin ba. Shi kuma masu suka shi ma dama me matsalarsa? Shi ma matsalarsa shine bai yarda da hadisai manzon Allah ba. To kuma akwai hadisai da yawa da ba ku yarda da shi ba. Ka fahimci zancen? Kowa kuma duniya ya sani ba ma tare da akidan masussuka. Dan shi ma mun sassake shi a gidan nan. Ko ba a yi karatu ba?
So nawa?
Yawwa. Yaha, to saboda haka ba ma tare da akidar masussuka, amma na babu wani yanzu dan izala kabba wahabiye da zai sake rudar mu. Dan manzo Allah ya ce mumini ba zai yadda a sare shi a rami ɗaya so biyu ba.
Sosai.
Mu mun ɗauka saboda Allah suka hadu da mu muka yaki Abdul Jabbar. To daga nan kuma haihata haihata har duniya ya tashi. Wallahi tallahi da mu hada kai da 'yan izala gwara mu hada da pagan wanda ba shi da addini. Saboda ba su da bambanci. Duk mutumin da za a taba janabin manzon Allah, ko babanka ne ya taba janabin manzon Allah, to a wargaza shi. Mun karanta kissan wani tsoho da Kadi Iyad ya kawo, makabo ne ma, matarsa ce wanda ta haifa masa 'ya'ya biyu, amma yana tana sukan manzon Allah ya kashe ta. To wai yanzu a wannan bidiyo din shine yake lallaba mu, habba su sufaye wannan zamanin, ai wannan kaza kaza, ai ya kamata su suna ganin cewa in aka haɗu aka yaki barna, ai su suna ganin kamar cewa an ɗaukaka izala ne, an ɗaukaka wahabiyanci ne. A haka ba ne, addinin musulunci kuka ɗaukaka. Wai yana mana lafazi. Alhali mun sani ba munafikin da ya kai shi wajen cin mutuncin sufaye shi wannan malamin.
Sosai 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 sosai, zagin sufaye sosai.
Kwarai kuwa. Sannan ai su Ibnu Taymiyya abinda suka kawo, su Ibnu Abdulwahab abinda suka kawo shine ai bautawa wani Allah su suka zo su hana. To wa yake bautawa wani Allah? Dalla wai bautawa kaburruka su ne musamman abin ya yawaita a zamanin Ibnu Abdul Wahab, shi yasa suka fito suka yaki abin. To bari mu kawo masa misalai. Waye ne masu bautan kaburruka? Ai mun karanta a nan aiko, amma yau bari mu sake dawowa ga al'uqudu durri. Nazalat ala ahli al-maqabiri rahmatan wa ankastahum min zulmatil zulmi waz-zama. Kaji fa? Nazalat ala ahli al-maqabiri, Ibn Taymiyya ka saukowa ma'abotan kaburruka rahamatan, ka sauko musu da rahama. Da aka je aka binne Ibn Taymiyya a kabari, to duk wanda an binne su a makabartan sun samu rahama.
To kaji?
To wa an kastahum, ba ma shi ba, ka je ka samo ka kuɓutar da waɗanda suke cikin kaburruka min zulmati zulmi, daga zuhun zalunci. Ma'ana Ibnu Taymiyya ya je ya samu mutane a kaburruka wanda aka binne su ana zaluntar su a cikin kabari. Wa an kastahum, sai Ibnu Taymiyya ya je ya karɓo su a hannun wanda suke zaluntar su.
Suwa mala'iku na zaluman ko?
A mala'ikun waye ya sa su?
Gaskiya la ya su Allah ma amarhum, gaskiya ne.
To ai umarnin Allah ne. Amma ka ji fa kalman da suka gaya wa Ubangiji. Wa an kastahum, kai ka je ka samo su min zulmati zulmi, daga duhun zalunci, wazzama da kishi, suna cikin kishi, Allah ya hana su ruwa. Sai Ibnu Taymiya ya karbo ruwa, ya da karbin tuwansa ya bawa wayannan ruwa. Ana dukan su, ana azabtar da su. Ibnu Taymiya ce kai, kuna azabtar da mutane, kuna zaluntan su, ya karbo su. To gashi a nan kuma, Tuba liman amsa mujawiru turbatun min ajliha jarul mujawiru yukramu. Wa saka kuburan tukunnan ma. Shi Ibn Taymiyya ya shayar da kaburruka jawaratu wanda suka makwabce shi minar rida da yarda ta turabi sahabul afwi, ga kuma wato kyauta na afuwa, duk ya je ya yi musu afuwa cikin kaburruka.
Ka ce ya na'am.
Akwai inda suka ce fa idan kif ka saya bi kasiyuna, in ka je gurin da ake ce masa kasiyuna inda aka binne Ibnu Taymiya, to ka saya. Yukzabu fil ula was sudadi. Ibnu Taymiya in ka je yana ta jifa da girma da ɗaukaka a kabarin Ibnu Taymiya, kawai ka je ka ɗauka ka dawo. In kana neman shugabanci ka je kabarin Ibnu Taymiya, jifa ma yake yi da shi. Yukzabu bil ula was sudadi. To, eh? Sannan ya ke kasa sirti. An fahimci zancen?
Maulana.
Sarki zaki.
Na muna tare da kai shek.
Yawa. Sirti bihi kin ka da albarkacin Ibnu Taymiyya. Raudatul jannati, kamar rauda ta aljanna, ma'ana kamar dausayin aljanna. A makabartan. Jaral mujawiru yukramu, duk wanda suka makwabci Ibnu Taymiyya an karmama su, an girmama su, an ba su abin da ba su samu ba. Ma'ana da suna cikin bala'i, da suna cikin fitina, da suna cikin masifa, zuwan Ibnu Taymiyya kabarin, to shikenan kabarin su ya ɗaukaka. To sannan wannan ba shi ba, wanda suna iya su mai da zancen manzon Allah akan Ibnu Taymiyya, wai su suke cewa wani yana bautawa wani. Ga abin da suka ce, lisiwaku tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqal juyubi alaihi mimma yalzamu. Manzon Allah ya ce duk mutumin da yayi kuka ya kyakkece riga saboda mutuwar wani, manzon Allah ya ce ba ni ba shi. Sai suka ce lisiwahu, wannan hadisi ba za ta yi amfani akan Ibnu Taymiyya ba. Manzon Allah ne ya faɗa ba. Ba ni ba mai kyakkece riga saboda an yi masa mutuwa. Almajiran Ibnu Taymiyya suka ce wannan hadisin ba za ta yi amfani ba, sun jefar da shi, sun mayarwa manzon Allah kayansa. Inna ma shakkul juyubi, kyakkece riga saboda mutuwar Ibnu Taymiyya mimma alaihi yulzamu, ai wannan wajibi ne, dole ne Ibnu Taymiyya ya mutu ayi ihu, ayi kururuwa, a yayyaga riga. Saboda haka wannan hadisin sun barwa manzon Allah, sun mayar masa kayansa.
To, yanzu a gurguje akwai bidiyonsa na biyu, ka sake sawa.
In dai da shi a duniya da sufaye a duniya da malamansu, kuma dama ba su da mafza'i, ba inda suke zuwa sai gun gwamnati kullum, yawwa. Amma ba dai karatu ba. Karatu da ilimi da hujja su ba tasu bace, saboda su komai za su iya yadda da shi. Komai aka kawo za ce eh haka ne, za a gyaɗa kai ai kuka, yauwa, gwargwadon irin yadda mai faɗan zai iya rerawa. Amma mutum mai ilimi to istidlali yake, yana kafa hujja kuma ya san menene hujja, Ƙur'ani da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai. Inda ake kiyasi a babin halal da haram a yi zancen kiyasi, amma a babin aƙida kuma babu zancen kiyasi. Wani abubuwan duk sanannu ne ko a cikin littattafan da waɗanda suke da alaƙa da ilmul kalami da sufancin ma suka rubuta a cikin, in dai an zo maganar waɗannan usulul fiqh da istidlali a babin shari'a, to wannan abun fa ke faɗa. To amma tunda su sun riga sun rabe duniyar gida biyu, da duniyar haƙiƙa da duniyar shari'a, su suna ganin duk abin da suke yi da kwamatalar da za su faɗa sai a ce ba ruwanku, wannan harkar mu ce, mu su harkar su ce kai, su suka san me suke faɗi a ciki, yaran su ne. To abinda Allah ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi ko shari'a ce, babu wani abu mai suna a raba abu haƙiƙa daban shari'a daban, wannan ƙarya ce. A addinin annabin dai sallallahu alaihi wasallam wallahi babu wannan, babu. To amma da yake akwai runto kuma al'umma a duk ƙasar da take akwai tsohon musulunci, ba jama'a ba yanzu suka musulunta ba, za ka ga an daɗe a kan irin waɗannan abubuwa saboda abubuwan da suka faru 'yan shekaru 200 300 zuwan Bature ya ƙarfafi waɗannan abubuwan a ƙasashen musulmi sosai. Da gangan Turawa suka ɗaukaka harkar sufanci, suka yaɗa shi, kuma malamansu suka zama su ne waɗannan malamai. Haka aka turo a irin waɗannan mutane aka ji ba su goyon baya a gwamnatance, yauwa, suka yi ta yawo kuma suna yaɗawa. Allah dai kyauta, ku karanta, ku dai tashi ku yi karatu. Yawa, yanzu daga cikin waɗannan, wannan bawan Allah da ya mutu 1975 da duk mutane suka ruɗu da shi, ai wani daga cikin sarakuna ya haɗu da shi a hajji, aka kawo mana shi Najeriya. Shi ke nan fa wannan fitinar Allah ya jarabe mu da ita, ba wani abu ba ne fa. Kuma abokin irin su ga wanne, irin su Ironsi, ai ba Ironsi ba, wannan na Ghana, ba a kafin Rawlings can, Kwame Nkrumah. Yauwa, waɗannan shugabannin a lokacin sojoji ba ruwansu ma da musulunci kwata-kwata. To manyan abokansa ne. Aka je aka ɗauko waɗannan mutum aka nuna wa mutane babu malami da ya san annabi sai shi. Aka yi ta yawo da wannan abun. Allah dai ya sauke, Allah ya kyauta. Shi yasa ba sa son a yi karatu. Ba sa son a yi karatu. To idan aka ku tashi ku yi karatu shine kawai makamin da kuma maganin duk wasu abubuwa. Ba faɗa. Ba faɗa. Su suke a yi faɗa. Dama ne ga an yi faɗan sai a ce me to kowa ya daina. To kuma dama so suke in aka yi faɗa su suka ci nasara. Dan Allah shi yasa kullum muke faɗa, dan Allah a kwantar da hankali. Karatu shi kawai muka iya. To a ta yi, a haddace abubuwa, a riƙe hujjoji, a san dalilai, a fahimci waɗannan matsalolin yadda suke. Ba zagi, ba cin mutunci. Za a yi kaza? Eh, za a yi. Saboda me? Saboda dalili. Allah ne ya ce a yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ba za a yi kaza ba, a'a. Saboda me? Ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah. Shikenan. Lakum dinukum waliyadi. Allah ya taimake mu. Ina faɗin wannan ne don ku ji cewa da Allah a kwantar da hankali. Wani abubuwan duk ba abin rikici ba ne. Rikicin an yi manya sama da haka. Yawwa, an yi manya sama da haka. Don haka waɗannan a zamanin yanzu kar a bari a tada hankalin mutane.
Insha Allah ta'ala abubuwa duk za su wuce. Allah ya yassara.
Duk cikin 'yan izala ba masharranci makaryaci wanda yake wa sufaye kage irin wannan birnin kudun nan.
Eh, wa kuna zuwa gidan gwamna kuna kuka.
Ka ji fadan girman Allah fa. Yanzu dan izala ne zai dubi dan ɗarika ya ce wai ba su da aiki banda zuwa gidan gwamnati. Wanda kwanan nan fa ɗan Bello ya sa su a gaba suka rasa yadda za su, kuma ya fito da dalilai har ƙasashe waje da suke aiko musu da kuɗi sai da suka faɗa. Wai wai su wani lokaci in suna karya ma sai su rasa me za su faɗa. Saboda ba abin da za su iya.
Wala Allah subutan baki ne yayi. Wala amma da yi uzuri.
Allah akwai a cikin su ne fa aunaka aunaka yake fa. A izala ne fa aunaka aunaka yake. Eh? Wato wani lokaci mutum komi shekiyancinsa zaka neme shi. Ina ma a ce Idris Abdulaziz yana nan ya ji wannan magana.
Wala da ya bai raddi.
Wallahi da sai masa raddi. Yace yanzu dan izala kai kake da baki ka gaya wa sufaye cewa wai ba in banda bin gwamnati ba abin da suka yi.
Baki.
Eh? Wanda yake
Na malamin da ke kusa da Kabiru Gombe ba gidan gwamnati yake karanta karatu Qur'ani haira kuka ba?
Eh shi abin nan su ga aunaka aunaka su je wannan siyasa har mimbarin siyasa suke hawa fa. Aunaka aunaka ya je yayi wa Kwankwaso aunaka aunaka ya samu shugaban kasa. Ya zo yayi wa Atiku aunaka aunaka ya samu shugaban kasa. Ka duba kalamun da Kabiru Gombe ya faɗa a zaɓen da za a yi akan Tinubu. Ko rara iyaka kenan fa. Sannan kuma ya zo ya yi wani karya cewa wai su wayannan ba abin da suka sani ba in banda in kai magana su ce wai su ilimi a bar su musu kayan su, suna da ilimi biyu, akwai ilmul haqiqa kuma akwai ilmul shari'a. To ga saboda aka ya ce wallahi a musuluncin manzon Allah ba ilmul haqiqa. To kaga shi wannan bai masan gidansa ba. To za mu karanta masa a gurguje abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Al-Furqan baina awliyar Rahman wa awliyar Shaytan. Wa iza qala ana muhtajun ila Muhammadin fi ilmi zahir duna ilmi batin. Idan mutum ya ce shi ya bukatu izuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fi ilmi zahir, kawai a ilmi zahiri, duna ilmi batin, ba tare da ilmin batini ba, au fi ilmi shari'ati, ko kuma mutum ya ce kawai ya bukatu da manzon Allah ne a ilmin shari'a kawai, duna ilmul haqiqati, ba tare da ilmin hakika ba, fa huwa sharrun min al-yahudu wan nasara. Ibn Taymiyyah ya ce to wannan mutum ya fi Yahudu da Nasara sharri. Ya ce shi ba ruwansa da ilmul batin, ya ce ba ruwansa da ilmul haqiqa, kawai ilmul shari'a ya sani, kawai ilmin shari'a ya sani. Ya ce wannan mutumin ya fi Yahudu da Nasara sharri. Kaga ashe ilmul haqiqa tun zamanin su Ibn Taymiyyah sun san da shi. Yace allazi kalu, ya ce kamar waɗanda suka ce ne inna Muhammadun rasulul ilal ummiyina duna Ahlul kitabi. Wanda ya ce ba ruwansa da ilimin hakika sai ilimin shari'a, ya ce to kamar waɗanda suka ce Annabi Muhammadu Allah ya aiko shi ne zuwa ga ummiyina banda ahlul kitab. Fa inna ulaika amanu bi ba'di wa kafaru bi ba'di. Wayannan yahudu nasara sun yi imani da sashin addini kuma sun kafircewa sashin addini. Fakanu kufaran bizalika, saboda haka ne suka kafirce. Wa kazalika, ya ce haka nan ne hazal ladhi yaqulu, wannan da yake cewa inna Muhammadan, sani cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bu'isa bi ilmi zahiri, an aiko shi da ilmin zahiri ne, duna ilmi batini, ba tare da ilmin batini ba, amana bi ba'di ma ja'a bihi. To wannan mutum shi ma yayi imani da sashin abin da Annabi Muhammadu ya zo da shi, wa kafara bi ba'di ma ja'a bihi, ya kafircewa sashin abin da Annabi Muhammadu ya zo da shi, fa huwa kafirun. Ibn Taymiyyah ce to wannan mutum kafiri ne, wa huwa akfaru min ulaika, ya ce yafi yahudu da nasara ma kafirci. Li'anna al-ilmu al-batini, saboda shi ilmin batini, allazi huwa ilmul imani al-qulubi, shine ilmin imani na zuciya. Ilmul baɗin ya ce shine ilimin imani na zuciya, wa ma'arifiya shine kuma ma'arifansa, wa ahwali da wa ahwaliha da kuma halayyanta. Huwa ilmu bi haqiqil imani al-batinati, shine ilimin hakikanin imani na ɓoye. Wa haza ashrafu min al-ilmi mujarrad a'malul Islami zare. Yace kai wannan ilimin batinin ba, ya ce ya fi ilimin mujarrad na shari'a. Yanzu kaga shi bai san gidansu ba. Ilmul batin wani abu ne wanda yake a tabbace a addinin musulunci tun kafin bayyana manzon Allah akwai ilmul batin. Shine tafiyan da aka yi tsakanin Annabi Musa da Hajir. Musa yana da shari'a, a Hidir shi kuma yana da
Hidir. Na hakika.
Na hakika.
Na'am.
To kaga daga ƙarshe kuma yayi wa Shehu Ibrahim kasafi
Eh.
cewa wannan mutumin da ya mutu shekara 75 da ya wuce, wani sarki ne fa kawai suka haɗu da shi a Saudiya, kawai ya ɗauko mana shi, ya gayyace shi, ya kawo mana wannan masifa. Yanzu akwai masifan da ya wuce Izala? Akwai masifan da ya wuce Boko Haram? Tun da Izala ta bayyana fa, Nigeria, Afirka, duniya ba su zauna lafiya ba. Amma yau shekara 50 baya, Nigeria, Afirka suna zaune lafiya kalau, ana mutunta juna, kowa yana bin junansa sallah, kowa yana yi wa ɗan uwansa sallah, kowa yana cin yankan sallah, kowa zai auri ƴar uwarsa, ƴar uwan matar abin ƴar ɗan uwansa musulmi. Amma tun da Izala ta bayyana, ba sa bin wasu sallah, ba sa yi wa wasu sallama, ba sa cin yankan wasu. Karshe dai suka je suka kawo mana Boko Haram, ba su je su sawa masallatai bom, su harba mutane, su kashe mutane saboda fatawan Albani da Jafaru. Sannan ya ce shi Shehu Ibrahim, shi a lokacin ma fa abokanan Gawan ne da kuma Nkrumah ne ko ya na Ghana nan.
Nkrumah, Kwame Nkrumah.
Nkrumah.
Eh.
To akwai hoton da na tura maka, ka gan shi?
Eh, wannan ba.
Yawa, to da Allah wannan waye ne, Sarki Zaki?
Ah, ba Malam Bakar Gumi ba?
Da waye?
Da mu da mu ba pastor suna dai, Pastor Samuel kenan.
To Pastor Samuel ne ko?
Eh, Pastor Samuel ne.
Wato kai ka san abin da zaka faɗa ba a ka san abin da za a mayar maka ba.
Ah, cai ba sun ce kamar Idris ya zama sun ce wai hoto haramun ba ne?
To inda To amma kuma gashi nan foto yana dariya, ya kame da rawaninsa da komai, kuma yana saye da fasto. To in ka ce Shehu Ibrahim aboki ne na abokin Gawan ne ko Ungurma na wannan, to shi kuma wannan shi ma ga abokinsa.
Eh. Eh.
Kai, mutanen nan ba su zauna ba, babu wani zauna lafiya ba. Kuma wai aka zo aka nuna shi shine yafi kowa sanin annabi. To ka gaya mana wanda ya kai Shehu Ibrahim sanin manzon Allah kuma da son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu Ibrahim da kansa yana cewa fa hal absarat aynaka misli ya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu huyudu. Kai birnin kudu, ga tambaya Shehu Ibrahim yana yi, fa hal absarat aynaka, idanuwanka sun taba gani mutum iri na, inji Shehu Ibrahim. Kai kana maganar Nigeria, wa yake maganar Nigeria ma Shehu Ibrahim? Ana maganar Misra, ana maganar Saudiya, ana maganar Amerika, ana maganar Ingila, ana maganar Faransa, ana maganar China.
Duniya. Duniya.
Duniya ne fa a wancan lokacin fa, a wancan lokacin fa. Kuma ba maganan wai Kano ko kuma a ce wani sarki, ma'ana fa sarkin Kano ne suka gamu da shi sai dai Abdullahi Bayero. Suka gamu da Shehu Ibrahim, ya gayyace shi, ya ce Allah yana neman alfarma da tabarruki ya zo musu Nigeria.
To.
Shine zuwansa Nigeria farko.
Na'am.
To wannan yake kwatantawa wai cewa wani sarki da kaza kaza yana so ya ci mutuncin sarakunan ma. To sannan kuma Shehu Ibrahim duk garin da yake zuwa,
To shai ai eh, indai ana batun
duk kasan da Shehu Ibrahim yake zuwa, Shehu Ibrahim fa in ya je, shugaban kasan shine mai
eh wallahi shine mai masa hidima, gaskiya ne.
shugaban kasan shine mai masaukinka. Su Gawan me sun san me suka gani. Yanzu a gidan Gawan fa akwai tokaran Shehu Ibrahim.
Kaji?
Saboda haka wa yake ma maganar Nigeria a wajen Shehu Ibrahim? Shi yasa Shehu Ibrahim ce fa hal atharat ainaka, idanuwanka sun taba ganin mutum iri na? Mutumin da ya shiga Misra, a Misra suna cewa takamar Misra ba suna cewa misluka alfun, kar ma kai mana girman kai, akwai irin ka dubu a cikin mu. Shehu Ibrahim ya ce iri na ko ɗaya babu. Tun da Shehu Ibrahim ya shiga shi yake sallah a jami'an Azhar.
Na'am.
Shugaban kasa shine mai yi masa hidima.
Allahu akbar. Baiwa ne Allah.
To ina so mu kakkare da wani, eh? Akwai wani bidiyo da na tura maka na ƙarshe.
Nace zalim. Eh.
Akwai bidiyo da na tura maka na ƙarshe, in ka sa shi da shi za mu tashi.
Masha Allah.
Lawan ya zo bi kwamiti kuka yadda ya zo ya tattauna aka kayi hujjojinsa, hadisan da kuke son ku ƙaga ku ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi da kaciya da kwalli. Mu a ka'idar mu Ahlus sunna mun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yawa manzon Allah ƙarya da jingina wa manzon Allah ya tanaji wajen zaman su wuta.
Wannan kes na Triumph ne wanda kwanan nan majalisar sura sun sake zama sun ce to su shawaran su tun da su ba alkalai ba ne a kai Lawan Triumph kotu, kotu ta yi masa hukuncin da ya dace daidai da shi, in ma ya ce bai yi laifi ba ya sake shi.
Eh. Na'am.
To shine sai wannan malami, ni ban taba gani jahilai da rigan ilimi irin wayan nan ba wallahi tallahi. Hadisin cewa fa an haifi manzon Allah da shayi ba wai kirkira aka yi ba fa. Hadisi ne fa wanda yake Ibn Kasir yana cewa ya kai matsayin mutawatiri. Amma wannan jahili da babban riga ya fito yana cewa wai ku kuke nema ku kaga wa manzon Allah cewa ya an haife shi da shayi. Kuma manzon Allah mu ahlu sunna mun yadda manzon Allah ya gaya mana man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nari. Dala me ya kawo hadisin nan a nan? Maganan fa shayin manzon Allah akwai hadisi fa wanda Ibn Kasir ma ya ce wasu malamai sun inganta shi, wasu malamai sun raunana shi, wasu malamai sun ce ma ya kai matsayin mutawatiri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin da ya zo ya ja kuma abin da ma'anansa yake cewa man kazzaba alayya muta'ammidan, duk mutumin da yayi min kariya da gangan, falyatabawwa maq'aduhu minan nari, to ya nemi masuguninsa a wuta. Yanzu misali sarki zaki, inda ni ne yanzu na fito na ce na kirkiro hadisi na ce to manzon Allah an haife shi da shayi, duk duniyan nan ba hadisi ko na aro babu shi, ni ne kawai yanzu na to shine hadisi nan za ta yi amfani a kaina.
Na'am.
Amma abin da akwai hadisi wanda ma manzon Allah da bakinsa ma a hadisin Anas ya faɗa cewa min karamati alallahi anni wulidtu mahtunan wa lam yara sawati ahadan. To yanzu wannan hadisi ne ba manzon Allah ne da bakinsa ya faɗa, kuma malaman hadisi suka ruwaito shi. Ibn Kasir yana ciki, Ibn Qayyim yana ciki, Zahabi yana ciki, duk wayannan malaman su ruwaici wannan hadisan. Abinda iya aka yi kowanne malami yake magana cewa an rabu kashi uku a maganar shayin manzon Allah. Haka Ibn Qayyim ya faɗa ma ya ce fihi salasatu aqwal, akwai zantuttuka guda uku. Na farko shine cewa wulidar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mahatuna, shine na farko. Na biyu shi da bakin sa abin na biyu aka ce Jibrilu ne ya yi masa shayi. Na uku shine cewa kakansa Abdul Muttalib shi ya yi masa shayi. Maganganu guda uku ne a duniya ta yi yawo. To yanzu wannan in banda jahilci da dakikanci, ya za ka jawo hadisin cewa man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nar? A'a, sai dai a nemi abin da ya kamata a yi a nan shine yaya ingancin hadisin, shin da gaske ne hadisin da ingantacce ko hadisin da ifi ne, shine malami abin da zai yi magana a kai. To yanzu wannan fa shine malaman su. Yanzu misali kaga wannan yanzu shine maganan na shi ma wannan a cikin al'uqudu yake.
Na'am.
Ga wata kalma shine yanzu wannan ne za mu ce masa man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nari. Ga wannan hadisi ne ya kamata ya ja magana ne yanzu faɗa nan, to shine ya kamata a ja hadisin nan a kansa. Manzon Allah abin nan aka ce wa Ibnu Taymiyya a cikin al-Uqudu huwa fi rutubatun nabiyina fa alam, kai sarki zaki,
Na'am.
fa alam aka ce kai sani, ka sani daga yau Ibnu Taymiyya darajar su ɗaya da annabawa. A'a, fa alam sai da suka ce fa alam kai sani huwa fi rutubatin nabiyina. Ibnu Taymiyya yana cikin darajar annabawa, darajarsa ɗaya da darajojin annabawa. To ba wannan shine maganar mummunan ba. Maganar mummunan shine haka za a habaran nabiyyu Tuhami, haka wai manzon Allah ya labarta, haka manzon Allah ya faɗa.
Daga ina?
A'a, ni ina na sani. Haka annabi ya faɗa. To wannan shine zaka ce man kazzaba alayya muta'ammidan, wanda yayi min ƙarya da gangan, manzo Allah ya ce falyatabawwa maq'aduhu minan nari. To a wannan ne ya kamata ya fito ya ja hadisin nan.
Na'am.
Da Allah su jawo ka ina hadisin nan yake a duniya. Haka za a habaran nabiyyu Tuhami, ka ji ba abin da suka ce, haka annabi Muhammadu ya faɗa.
Sallallahu.
Wai cewa Ibnu Taymiyya darajarsa ɗaya da darajar annabawa. Huwa fi rutubatun nabiyina. Ibnu Taymiyya yana cikin darajar annabawa. Fa alam kai sani, in baka sani ba ka sani, Ibnu Taymiyya fa ba ƙaramin mutum ba ne. Yabo haka na ga kai ma sarki zaki kana wasa da Ibnu Taymiyya. Saboda haka kai sani Ibnu Taymiyya darajarsa ɗaya da darajar annabawa. Sai suka yi wa annabi Muhammadu karya, suka ce haka za a habaran nabiyyu Tuhami, haka annabi Muhammadu ya labarta, haka ya faɗa.
A'udhu billahi minash shaitanir. A matsayinsa dai da annabawa su tafi da
To, sarki zaki, astaghfirullah azim. To wannan shine zaka ce to man kazzaba alayya muta'ammidan, sai hadisin ya samu masuguni.
Kuma yana cikin littafi shi wani yana cikin Ukudu Duriyan wa ya rubuta?
To sai mu tsaya a nan sarki zaki.
Assalamu alaikum shai.
Eh, na dawo. Sai mu tsaya a nan.
Eh, nace Ukudu Duriyan wa ya rubuta, domin an san littafin su ne kamar a ce Jawahirul Ma'ani.
Eh, abuna Ibnu Abdul Hadi shi ya rubuta.
To kun ji? Masha Allah.
Eh, Al'ukudu Duri Ibnu Abdul Hadi, Ibnu Abdul Hadi kuma almajirinsa ne, sun yi zamani ɗaya.
Allah to Da shi Ibn Taymiyyah.
Shine da sun yi zamani ɗaya da Ibnu Taymiyya. Shine kuma littafin da shi Lawan Triumph yake fassarawa duk sati a Ishayi FM da Jawahirul Ma'ani, a cikin sa littafin maganan yake.
Wato ka ce Abu Hurairah sa kenan.
Shine Abu Hurairah sa.
Kaji?
Shi yasa a lokacin da ya ce zai fassara a Al'ukudu Duriya da Jawahirul Ma'ani, nace shi Lawan Triumph, nace bai taba karanta daga Al'ukudu daga bongo zuwa bongo ba. Shi yasa ya nemi ya sa. Da ya san abin da yake cikin Al'ukudu ba zai ce zai karanta ba. Yanzu wannan kalmar ƙwaya ɗaya kafirci ce. Kalmar da dazu muka faɗa cewa an mayarwa manzon Allah zancensa kafirci ne.
Sosai babba kuwa.
Yanzu suka yi wa manzon Allah karya cewa huwa fi rutubatin nabiyina fa alam haka za a habaran nabiyyu Tuhami.
Allah ya gyara. Allah ya to
Sai a buɗe layi kaɗan saboda
jama'a za mu buɗe layi, don Allah mu tsaya kan topic sosai. Kullum muna barin Sheikh Sadiq mu ce shine na ƙarshe, ba mu samu shi. Yau da mu fara da shi. Don Allah callers ku yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh Sheikh Sadiq.
Alaikum salam wa rahmatullah. Sarki zaki.
Allah ya taimake ka Sheikh Sadiq. Sheikh Sadiq, ka ji ashe ga malam da ya nuna mana ashe kuna zuwa gidajen gwamnoni kuna kuka kenan.
Ina gaida Sheikh Malam Ali.
Yana jin kai yana amsa.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Ai Malam Ali ai jawabul muski. Ai amsan da ya bare sai da Dr. Jakira nan da shi zai wasu raddi akan wannan.
Yau
An wuce.
Amma wallahi ban taba jin irin wannan tsaurin ido a ce wai yan ɗarika na zuwa gurin gwamna yana kuka.
Ai ka san gidan rashin, ai ka san gidan ƙarya ne da gidan rashin kunya. Yanzu shi wannan sakaran da yake wannan maganan, yake maganan cewa wai Maulana Shehu Ibrahim abokansa su Gawan. To wannan an banda shi da yake ta aji ai karatu a san tarihi, shi bai karanta tarihin da kyau ba. Me alaƙar Yakubu Gowon da Shehu Ibrahim? Shehu Ibrahim ya zo ya taimaki ƙasa ne bai mata addu'a ba. Akan yaƙin basasa ba.
Na.
Aka CMD Yusuf suka shawarci Yakubu Gowon, lallai wannan malamin da suka Sardauna suka toshe zuwan shi Najeriya, a ɗauko shi in dai kafan shi ta ƙasar nan yayi addu'a yaƙin basasa ya kare a Najeriya. Kuma haka aka yi.
Na'am.
Wannan taron shi da Gaggawan shi ne wannan taron Shehu da ya daga nan kuma ya ma Shehu izinin shigowa ƙasa Najeriya duk lokacin da ya ga dama.
Haka aka yi.
Kuma wannan
Yayi
Kwarai kuwa.
tsari ka kuma batun Ghana da ya faɗan nan, wallahi duk ɗan Ghana ya san tarihi. Lokacin muna neman Ghana yana neman wutar lantarki ne aka buga ƙasa. To abin da ya sa Nkrumah aka ba Nkrumah shawara ya nemi Shehu Ibrahim, domin lokacin akwai suna shiga turu da tura ce turu gunkin da ake yi, tsafin da ake yi a yanka mutum da jini a zuba da sauransu. To zuwan Shehu Ibrahim ne aka daina wannan har lantarki yau Ghana. Shi dai ya ba wani ba shi da ba Ghana ba. Ka zauna sama da shekara 2 3 ba taba kashe maka wuta ba. To albarkan wannan.
Alhamdulillah.
To bayan wannan kuma sarki zaki da ƙaryar da ya yana ta magana ya kawo wasu wanda Shehu ya lafi.
Na.
To ya magana mana akan su sarki Faisal na Saudiya, su ma abokan Shehu ne ko?
To
Yayi magana na san shugaban ƙasar Fitar in zai adalci da yake dan akuya ne, ka san su kulon su na akuyoyi ne.
Yawwa.
Me ya haɗa abu eh ai abubuwan ke da shi.
Mu ya haƙuri, mu ya haƙuri, Malam Sadiq, mu ya haƙuri, mu ya haƙuri.
Kaga mutum ya saki gemu ya saki furfura, wannan da kake gani har jika yana da shama har yanzu bai bar ƙarya ba. Wa'annan ne malaman addini.
Eh, mu ya.
Wa'annan ne jagoran addini.
Eh,
Ga furfura wannan ba zai rasa inda Allah ya bashi zuriya, wannan yana da jikoki.
mu sassauta, mu sassauta.
Ta ƴaƴa maza ma ba ta ƴaƴa mata ba.
Eh,
Ya kawo shugabannin ƙasar musulmi wane Shehu ya bari bai yi alaƙa da shi ba. Ya kamata ya kawo wannan ya yi adalci.
masha Allah.
A kawo a nan Najeriya duk yau ga Shehu Ibrahim yana da almajirai guda biyu har yanzu ba na saman su a duniyar Afirka in dai a ilimi ne.
Na'am. Na'am.
A fannin Qur'ani har yanzu ba a samu na saman Shehu Dahiru ba akan tafsirin Qur'ani da Alqur'ani.
Na'am.
Maulana Sharif har yanzu ba a samu na saman shi ba akan sanin sunna.
Na'am.
Su sun sani duk ba almajiran Shehu ba ne.
Na'am, haka ne?
Duka.
Amma ka ga mutum ga furfura amma har
Haka yake.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
ni ba ci ba wai mabiyan shi su mabiyan da suke tare da shi wai wannan wai abin bi ne.
Shi zai tambaya, okay, zai magana. Na. Eh.
Makaryaci wanda zai iya yin wa abin da kuka sani ƙarya.
Sheikh Sadiq, don Allah mu yi haƙuri, mu sassauta, mu sassauta.
Ya isa a ɗauki wani, Allah ya saka.
Maki ne mutum ya zauna a kujeran wa'azi amma yana yin ƙarya ga furfura.
Mun gode. Mun gode Malam Sadiq.
Ke sa ma kaga bakin shi ya karkace.
To, mun gode.
Allah ya karkata bakin sa aka bakin shi ya ya kalli birnin
A Malam Sadiq, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode. Kai zafi ƙwarai, mun gode. Mun gode sosai, mun gode. To, a jama'a da Allah ku yi haƙuri, muna tare da Sheikh Sidi Bashir kuma da ya bugu, ku yi haƙuri kuma mu bashi dama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ma mura ya kama ni kamar Sheikh Sidi Bashir.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Allah ya taimake Maulana Sheikh.
Sarki zaki, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, barka ka dai. Kana tare da Maulana Sheikh Ali akan wannan layi.
Ina wa babban malamin mu Malam Ali barka da shigowa wannan fage mai albarka.
Masha Allah, yana jin kai na amsa.
Alhamdulillah kai, Sidi Bashir kwana biyu.
Wallahi kwana da yawa.
Wallahi lafiya kana lafiya.
Kwana da yawa. Ka dawo ne ko har yanzu kana Iran?
A ina Iraki, ina Iraki.
To alhamdulillah, Allah ya sanya alheri.
Iraki eh. Amin, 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 amin ya rabbi.
Wato sarki zaki, wallahi mura take damuna har na sha magani.
Eh.
To amma da yake malam ya taɓa wani maudu'i da yake min kaikayi sosai, na ga akwai buƙatar lallai in bugo dan yi ta'aliki.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Sarki zaki, shi wannan malami Dr. Birnin Kudu yana daga cikin malamai waɗanda ni kasatan nake bibiye shi kafa da kafa.
Eh. Na.
Da wahala a shi da wanda bani da shi.
Alhamdulillah.
Daga cikin mutane waɗanda sun yi zurfi sosai wajen ƙoƙarin sassaƙe mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai
Kwarai kuwa, ƙwarai. Kwarai.
ina yawa.
Za a kusan karatuttuka na nakan kawo shi.
Haka ne.
Duk da cewa ya jima yana yi, yaɗuwan social media ne yanzu ne aka fara sanin shi sosai, irin maganganun shi waɗanda yake kunshe da su musamman akan janibin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kwarai kuwa.
Magana akan shi ba ne ba. Allah ya gafarta malam, sako nake so ya so zuwa gare ku.
Na'am.
Kuma ina so wannan saƙon ya kai kunnuwan dukkanin malamai.
Na'am.
In na ce malamai, ina nufin waɗanda suka yadda da martabar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alhamdulillah.
Ba da ta tunkaro mu musiba ne. Ni ban sani ba ko ni kaɗai ne wato takasiri na tunani na ya kai ga haka ko kuma ya aka Allahu a'lam. Amma na hango wata musiba da ta tunkaro mu, idan malamai ba an yaƙi wannan abin daga jizur, to wallahi za mu bar wa 'ya'ya da jikoki abin kunyan da muna kabarurruka za su riƙa Allah wajare da mu. Kuma wannan haƙƙin Allah ba zai yaƙi ba. Wannan aƙidar ta wahala daga sanda ta shigo, wanda suka san tarihin ta da ce wacce aka gina ta akan asasin a yaƙi mutuncin manzon Allah. A nuna muku manzon Allah kamar kowa mutum ne ordinary, ya ba shi da wani sai ba shi da wani tadakul a cikin wannan addinin. Don haka ga waɗansu mutane kansu ita ce addini, su ne kuma za su fassara muku cewa ga yanda addinin yake, ga yanda Allah yake so, duk da sunan tauhidi ake yaudarar kwakwalen bayan. Musibar shine janibin manzon Allah abu ne wanda Allah baya barin shi. Mutanen nan
baya bari, baya yafe.
Shigowarsu tun farkon shigowarsu, tun ana yin abin nan kaɗan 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 kaɗan, suna cewa ba sa faɗa. Yau fa ta kai ɓaro-ɓaro mutum a wannan ƙasa tamu zai iya buɗe baki ya ce wai manzon Allah fa mutum ne kamar kowa. Malamai suna ce wannan al'umma mutum zai iya buɗe baki ya ce wai manzon Allah yana yin kuskure.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kwarai kuwa.
A cikin wannan zai iya buɗe baki, wa iyaz billahi, akwai wani clip da na yi karo da shi, yana cewa Alƙadi Iyad cewa idan mutum ya ce maɓallin manzon Allah ya yi datti, ya ce a kashe shi.
Kwarai kuwa.
Manzon Allah.
Kwarai.
Ba an kai yanzu a midiya ana yaɗawa, wani yana tinkawo ana mishi kabbara, wai yana cewa yanzu fa da zan ce muku manzon Allah yana wanka kuma datti yake wankewa a jikin shi, wai sai ya zama ishu.
A'udhu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi inna lillahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
La ilaha illallah. Sarki zaki, an kai wannan mustawar fa.
A'udhu billahi minash
Yanzu mutum wai zai iya duniya ake gaya wai yana faɗa wai manzon Allah yana wanka kuma wai datti yake wankewa.
A'udhu billahi.
Kuma wai yana cewa in ya faɗi wannan ma sai a ga wai kan mai yayi mai daidai ba.
Allah ya isa.
Al'umma ana ji.
Allah ya isa.
Ana mishi kabbara. Waɗannan irin miyagun abubuwan da aka hari manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wallahi sai an fito an yaƙe su. Sai an maida mutane asalin haƙiƙanin soyayyen nan da malamai da suka zo suka cusa. Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu da ya zo Najeriya, ai ba zai koya mana ba. Ba azumi ba, ba alwala ya zo ba.
Kwarai kuwa. Kwarai.
Amma ya al'umma soyayyar manzon Allah.
Kwarai.
Sallallahu alaihi
Kwarai kuwa.
Kuma wallahi
wasallam.
idan aka yadda aka cire wa mutane wannan soyayyar da wannan da wannan begen da wannan shauƙin a baya kafin zuwan wannan mummunan aƙidar, sunan manzon Allah wasu ba sa iya faɗa ga sai ka sai suka faɗi matawar manzon Allah, ka ga yadda mutane suke shiɗewa, suke ci shauƙa, ana gaya musu martabobin manzon Allah.
Kwarai. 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 Kwarai.
Yau fa duk an zo an sassare wa'annan abubuwan fa, an fara zarewa mutane wannan soyayyar fa, an fara cire mutane wannan shauƙin. Ana maganar manzon Allah waje shiru kama ana maganar wani ordinary.
Kwarai.
Wallahi duk wannan aƙida ce ta haifar da haka.
Wannan shine Malam Sayyidi Sidi. Allah ya saka da alheri.
Itikadi na ne wannan wallahi ya
Allah wannan ai Sayyidi wannan itikadi ne mai kyau, kuma shine abin da muke yaka dare da rana.
alwala
Insha Allah.
Kuma ko a karatuna na jiya, ko karatuna na jiya na yi magana cewa akwai taron da aka yi a Abuja na haɗin kan malamai na Afirka.
Malam
Na'am.
Wanda jiya suka gama ko shekaran jiya sun yi kwana 3 suna wannan program ɗin.
To na ce da ni Allah ya sa na je wannan taron, na ce zan ba da sako. Suna so a samu haɗin kai kuma a yaki ta'addanci. Na ce to in dai ana so a samu haɗin kai kuma in dai ana so a yaki ta'addanci, na ce kawai abu guda ɗaya ne. Shine tambaya na, shekaru 40 50 da ya wuce, yaya Nigeria take zaune? Yaya Ghana take zaune? Yaya Niger take zaune? Yaya Afirka take zaune? Ana al'ummansu suna zaune lafiya kalau. Suna bin juna sallah. Suna wa juna sallama. Suna cin yankan juna. Kuma duk akidun nan akwai su. Akwai 'yan ɗariku, akwai 'yan shi'a, akwai 'yan tasine ɗin, akwai dukkanin akidu suna nan. Wani akida ne lokacin babu? Akidar izala ce babu. Amma ana zaune, idan ka shiga gari ma masallaci ƙwaya ɗaya ne, duk a nan ake haɗuwa a yi sallan juma'a. Za a zo taron suna, za a zo taron aure, komai mu'amala ana nan. Tsakanin musulmi da kirista ana zaune lafiya. Tsakanin makwabta da makwabta ana zaune lafiya. Tsakanin ɗa da uba ana zaune lafiya. Tsakanin malami da almajiri ana zaune lafiya. In aka ce wannan malami ne, shekaru 40 30 da ya wuce baka wucewa ta gabansa da takalmi ma.
Sosai.
Amma izala tana bayyana, aka raba tsakanin uba da ɗa tukunnan. Farkon izala shine ma ka yi faɗa da babanka ko jatumarka har ya kai ga ma'asi ne musu a kore su, a haka fa aka hada izala. Suka ce ba sa bin kowa sallah. Suka dinga jan taburma, suna shimfiɗa taburma akan hanya tun ba su da masallaci, su suka fara kawo musalla. Suka ce ba sa cin yankan kowa. Akwai karatun da kuka yi da Saidi Abul Fatai kwanan nan makasa shi na gani.
Eh.
Yabo yana cewa duk wani ɗan izala sai da ya yi fada da ubansa. Ya ce shi ma ya yi fada da ubansa sai da aka kore shi.
Na'am. Na'am.
To wannan fa shine mafaran izala. Ana tafiya ana tafiya aka samu wasu malamai guda biyu, aka ce sunansu kafin nan ma tukunan aka zo aka samu Abubakar Gumi yana cewa jefa kuriya ta fi sallah, a sayiwan kaje ka saya ta fi Arafa, a'a kaza kaza kaza. Aka fara daga nan. Aka zo aka samu Jafaru da waye sunansa Albani, suka dinga fatawa mutum ko da ya ce la ilaha illallah za su kashe shi, za su yanke shi, za su ɗana boma-bomai, za su harba albursai. Almajiransu suka ji wannan suka ɗauka aka kawo mana Boko Haram. A masallaci kuna sallah a sa muku bom, a masallaci kuna sallah a zo a harbe ku, a gari kuna zaune lafiya kalau a zo a ce wai jihadi ne, garin musulmi a kashe ku. To saboda nace in dai ana so a samu zaman lafiya, in dai ana so a haɗa kai, to wallahi tallahi sai an yaki wahabiyanci. Gwamnati ya kamata ta san da wannan. Gwamnati ta sani cewa babban masifa, babban bala'i a duniya da kasa gaba ɗaya wahabiyanci ne. Allah ya saka da alheri. A ɗauki mutane ko biyu uku sai mu tashi daga mutane. Allah ya saka wa Sidi.
To masha Allah, Sheikh Sidi, mun gode sosai. Eh, mun gode, mun gode Sheikh Sidi Bashir. Kola na da mu ba da kola biyu. Abbas ko? Malam Abbas Inyas, assalamu alaikum. Okay, mu je kan Malam Abbas Inyas, cire kan mute, cire kan mute kai magana. Baba na Annabi sallallahu alaihi wasallam, cire kan mute. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Eh, kana ta da Sheikh Ali akan wannan layi.
So maralla man sarki zaki, da fatan mun lafiya.
Lafiya kalau, lafiya kalau, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ina gaida Shak.
Sheikh yana jinka, yana amsa.
Kuma na ji daɗin fatawar da gaskiya, mun gode, saka Allah khaira.
Masha Allah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Akan wanda yake cewa wai in an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai me zai bai mutane.
To. Na'am, muna jinka.
To ni shak tambayar da nake da ita a nan guririn.
Eh.
Su dan bisa shi ne a mafarki shi yasa suke faɗin wannan magana, ba san ba meye daɗin manzon Allah, kuma suna masa hasada.
Kwarai kuwa. Kwarai.
Kuma duk masoya rikon sufaye suna ganin sufaye, suna ganin shehunan su tare da manzon Allah a cikin mafarki. Amma har yau Ibn Taymiya tare da manzon Allah, ko an taba ganin shi?
Kwarai kuwa. Ina za a gan shi?
To kenan ka ku ayya ne.
Mun tambaye Birnin Kudu insha Allah. Wala Allah da amsa.
Yawwa. Ko suna gani.
Masha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Eh, amin, amin, amin. To, assalamu alaikum Allah ta'ala wa barakatuh. Abdul Malik, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Eh, Malam Abdul Malik.
Sarki, Ina gaida Sayyidi Ali. Allah ya kara masa lafiya.
Yana jin kai na amsa.
Masha Allah, shukran. Alhamdulillah.
Kara maka lafiya da nisan kwana.
Amin ya rabbi.
Wallahi yanda Sayyidi Ali ya ce bai taba ganin tsinanne la'ananne irin wanda ya ce idan ka ga annabi mai zai ma ba.
Amin, amin, amin.
Ni ma wallahi aka na ci.
Sosai. Allahu akbar.
Saboda duk wanda ya san mutuncin sayyidina Rasulullahi sallallahu
Wallahi Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam bai isa ya faɗi wannan magana.
Haka ne.
Ba zai faɗa ba, ba zai faɗa ba.
Am?
Aka samu fa ya je wafatin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, in dai zan daina ganin annabi Muhammadu a wannan duniya, ina roƙon a makantar da idanuna din gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai, ƙwarai,
Allahu akbar.
Sabida me? Ya daina ganin annabi, to idan ma bai da amfani a wurin shi.
Allahu akbar.
ƙwarai kuwa.
Mutanen sarki ba iya shi ba. Ɗaya daga cikin sahabbai, hadisin da aka samu daga Nana Aisha radiyallahu anha, take cewa ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullah, tace wani mutum ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ma'aikin Allah, yake cewa innaka la habbu ilayya min ali wa min nafsi wa min walidi. Yace wallahi ya Rasulullah, ni fiye ga ahalina, fiye ga nafsuna, fiye ga iyayena.
Mm.
Sai yake cewa wa inni la akuna fi baiti faskurka wa ma hatta atika fanzur ilaika.
Mm.
Sai wallahi nakan kasance a cikin ɗakina, idan na tuna ka sai in ji ko sallah ma ban iya yi, na zo maka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai yake ce fi nafsi hatta atika fanzur ilaika fa idza zakartu mauti wa mautaka araftu idza annaka dakaltu jannata rafi'ta ma'a nabiyina wa idza dakalta jannata khashita Allah araka.
Bari zan kira ka, ina kan fasatala, ina kan program, barin kare.
Mm.
Kare yake cewa fa iza zakartu mauti wa mautaka, ya ce idan na tuna da mutuwa na da mutuwarka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai
Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
ke iza annaka dakalta aljannata rufi'ita ma'a nabiyina, ni kuma na san cewa in aka je ya Rasulullahi za a ɗaukaka ka tare da annabawa na, tare da annabawa.
Mm.
Wa iza dakalta aljannata, wa iza dakalta aljannata khashitu Allah araka.
Mm.
Sai ke cewa ni babban shine idan ma na shiga aljanna tsoro na dan kan na ji bana ganin ka.
Mm.
Allahu akbar.
Shi ba fa burinsa ba a aljannan ba, shi babban burinsa kai ya daina ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Ba iya shi ba sarki, duk da dai lokaci ya ja.
Ba shine ai shine wannan hadisi tarihi da shi shai ya kawo mana aiko.
Hadisi ne sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na
Eh, shi ne wanda muka kawo na Saubanu.
Eh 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 eh.
to ka gani yake
Eh.
Eh, shi ne.
la tamassu nara muslima ra'ani aw ra'a ma ra'ani. Hadisi ne wanda ya kawo, ya ce la tamassu nara muslima ra'ani, ya ce wallahi musulmin da ya gani wuta ba za ta shafe ni ba,
Mm.
Mm.
wuta ba za ta shafe
Mm.
Mm.
aw ra'a ma ra'ani, ko ya ga wanda ya gani. Wannan kisan ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani na Sayyidi Ali Harazim Ibn Arabi Baghdadi, yake cewa an samu wani dattijo wanda ya ziyarci kabarin Abi Yazid al-Bustami. Sai wannan tsohon nan sai yake cewa shin a nan wajen akwai wanda ya gamu da Abu Yazidu? Sai wani mutum ya ce na'am, ni na gamu da Abu Yazidu. Sai yake cewa a cikin zantukan Abu Yazidu shin akwai wani abu da ka kiyaye wanda baka manta ba? Sai ya ce na'am. Sai ya ce Abu Yazidu ya ce duk wanda ya gani wuta ba za ta shafe shi ba. Da ya faɗi wannan maganar nan akwai wani kusa da su, ko kuma wasu sai suka ce sarkin ne, sai ya ce ga Abu Jahl nan, ga Abu Jahl nan ya ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma gashi wuta ta kona shi. Amsan da shi wannan ya ba da shi ya ba ma sarkin shine ne Abu Jahl ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne a marayan Abu Talib, amma da yana masa kallon Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallahi wuta ba za ta shafe shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka yake.
A nan wajen ne har shi Ali ya kawo yake cewa ashe kenan duk wanda ya haɗu da wani kuɗuri ko da na zamanin sa ne, ko da iya mujarradan gani ne, matuƙar bai bi irin aikin da yake kai ba, ba zai amfana da shi ba.
Haka ne.
Wannan haka yake.
Abin da
Allah ya saka da alheri.
Gode sosai, mun gode sosai Malam Abdul Malik, Allah saka.
Allah ya saka da alheri.
Za mu da kira na ƙarshe don Allah, a sarkin yaki kai ne na ƙarshe don Allah, sauran kowa ya haƙuri, mura ya kama ni sosai.
Assalamu.
Assalamu alaikum sarkin yaki.
Wata ya barakatu. Malana sarki zaki, barka da wuni, barka da fama.
Barka kai.
Yana gaida Sai bi Sheikh Aliyu da yake ni na hau program din daga ƙarshe.
Yana Eh.
Ina muku fata alkhairi, kuma kamar yadda aka yi maganar kudu dariya da abin ina jin Maulana Sayyid Sheikh Aliyu, kamar yadda muke ji
Na'am.
kamar an rubuta kamar Ibn Taymiyyah yana raye, kila bayan wafatin shi aka rubuta saura.
Na'am.
Kamar na ji su malamai suna faɗar haka, to ban san gaskiya ne wannan ko kuma a faɗar mutane ne. Shi yasa nace bari mu yi tambaya mu je haka din ne ko kuma ya Maulana.
Kamar maimaita tambayan, ban ji ba.
Wai ya ji cewa
Sarki, ban ji ba, ya maimaita.
Wai ya ji cewa a shi wannan littafi Uqudud Durriya an rubuta ta, ana cikin rubuta ta, lokacin da aka fara rubuta ta Ibn Taymiyyah yana raye. Bayan ya wafati ne aka kammala wannan littafin, bi ma'ana yana raye aka fara rubuta wannan littafi, ya san da littafin.
A Al'ukudu Durriya shi an rubuta shi bayan mutuwan, ko kuma mu ce halaka, tunda yanzu suna iya dangana wa shugaban halitta. Bayan halakan Ibnu Taymiyya ne aka rubuta Al'ukudu. A Jawahirul Ma'ani ne Shehu Aliyu Harazimi ya fara rubuta shi tun Shehu Tijjani yana raye. Amma da farko ya hana shi, daga baya kuma ya bashi izini ya karasa. To shi Shehu Aliyu Harazimi ma yayi wafati ne shi Shehu Tijjani yana raye.
To kaji to kaji ko, to masha Allah. Jama'a ku yi haƙuri, za mu tsaya nan, mura ya kama ni, ya taki na sosai. Muna tare da Maulana, ya mana karatu sosai. Alhamdulillah, sabon sati za mu ci gaba. Sauran da ba mu ɗauki kiran kuma, don Allah ku yi haƙuri.
TikTok kam an ɗauki mutum a TikTok kuwa?
Eh?
An ɗauki mutum a TikTok?
Sosai, eh, mun doke, mun ba wa TikTok dama.
To ban ji wani bako ya shiga yau ba fa. Ko duk mutanen namu ne duka?
Gaskiya gwa TikTok mu a lokacin da muka buɗe layi wurin da 260 mutane da shi ina ganin duka dai kowa ya gamsu.
A ɗauki
Shayi a nan magana nan da ake na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zai ganganci ya zo ya ce wai shi ba zai dai ga Annabi sallallahu
Gaskiya ne.
Alaihi wasallam. Jama'a, addu'a Allah ka mu sabon sati insha Allah za mu ci gaba da wannan karatu in Allah ya yarda.
Alhamdulillah.
Na Maulana.
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك رسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.
الفاتحة.
Gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka.